Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Ƙarshen Makirci. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da sharing, kana ku mana comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen Makirci kashi na 10.
Darakto ya ce, "Hajiya, kai kullum sai an yi zaman jiran ki a meeting ko?" Murmushi ta yi, "Afuwan ya shugabana, ba daga gida nake ba, na fita ne sai yanzu na shigo." "To ba damuwa. Abin da ya haɗa mu a nan shine akan taron likitoci da za a yi don ƙara ma juna a ƙasar Mexico. An ba mu damar mu tura mutum ɗaya daga wannan asibitin, don haka mun yanke shawarar Dr. Fadila ita za ta wakilta mu." Da sauri ta ɗago kai domin ta san ba mai yiwuwa ba ne ba. Ya ci gaba da ba su wasu jawabai sosai, suka tattauna akan abubuwa na ci gaban asibitin da kuma ƙoƙarin gyara ɓarakar da ya kunno kai. Darakta ya ɗaura da cewa, "Dr. Fadila, na ji sabon wani labari a kanki, ke da wani mara lafiya. Ba ni da tabbacin faruwar hakan don ina miki kyakkyawar shaida. Kawai da ina son mu taru, mu ɗinke wannan barakar gudun ɓacin sunanki da kuma mu ƙara ƙoƙari wajen ɗaga darajar wannan asibiti." Dr. Bilal ya yi caraf. Ƙwarai kuwa, domin magana ta fara fita waje, sannan kuma wani abin babu sharri a ciki, duba ga yadda ita Dr. Fadila take ba mu wannan mara lafiyar lokacinta sosai fiye ga sauran patient. MD Aliyu ya kuma tabbatar da hakan, domin shi ma Fadila tana takon saƙa da shi. Dr. Ahmad da Dr. Emeka suka tabbatar da sharri ne ake mata. Dr. Nazir ya ce shi bai da labarin komai, kuma ya sani kawai baya son maganar ta shafe shi ne, don ya san Dr. Bilal shi ne ya shirya makircin. Haka dai suka yi ta tattaunawa tare da bama juna shawara. Darakta kuma ya ƙara tunatar da su dokar asibiti, sannan ya jaddada masu akan sanin muhimmancin aikinsu. Darakta ya miƙa a Fadila sabon waya iPhone 6 a kwalinta. "Ga waya da asibiti ta siya miki akan fasa miki da mara lafiya yayi. Wannan alƙawari ne da asibiti ta ɗauka. Duk wani asara da doctors za su yi, to za a biya su muddin mara lafiya ya jawo sanadin haka." Dr. Fadila tunda ta soma magana ba ta ce uffam ba. Sai yanzu da darakta ya bata waya ta amsa tare da godiya. Bilal ya ji wani haushi ya rufe shi, murmushi ta domin tana kallon sauyawar fuskarsa. Ta ɗauko jakarta ta sanya wayar ta ciki, invitation card ɗin aurenta wanda ta sa aka buga mata shi kwana 2 da suka wuce. Ta miƙe ta je ta dire shi a gaban darakto, ta dawo cikin takon natsuwa. Ta kama bayan kujerar da ta tashi don ba ta jin za ta kuma zama, ta ce, "Wannan katin aure na ne wanda za a yi nan da kwana 12. Wannan naku ne guda 200, kuma na wakilta Dr. Bilal ya raba ma kowa na cikin asibitin nan da ma wanda suka cancanta na waje. Batun kuma tafiya Mexico, wannan katin shine zai tabbatar muku da ba ni zan tafi ba, na wakilta Dr. Ahmad a madadina. In kuma akwai wanda kuka ga ya dace, za ku iya canjawa. Ina buƙatar hutu na wata guda, kuma ina so ya fara daga gobe in Allah ya kai mu. Zan ɗan koma Kaduna akan yin wasu shirye-shiryen bikina, da fatan ban ɓata muku ranku ba. Ni zan tafi, na bar ku lafiya." Ta ƙarasa magana cike da izza ba fargaba. Dr. Bilal ya mugun kaɗuwa da jin zancen aurenta, bai taɓa tsammanin haka ba. Ya so a ce sharrin da ya ƙulla mata ya ɓata record ɗinta. Sauran doctors kuma mamaki ne ya cika su. Fadila jakarta ta ɗauka ta nufi hanyar fita. Dr. Adam ya dakatar da ita cikin ɗaga murya. "Dr. Fadila, ya ke irin haka ne? Ba mu gama ba za ki tafi, gashi kin ƙara kawo wani abin da za mu tattauna." "Shugaba, a yi min haƙuri, ina da inda zani, kuma ina bisa ra'ayinku, duk abin da kuka yanke." Daga haka ta fice ta bar su da tunani. Wani wawan tsaki MD ya ja, "A gaskiya darakto, yarinyar nan tana wuce makaɗi da rawa, bai kamata a sanya mata ido ba, tana iskancin da ta ga dama, domin duk nan wurin babu sa'anta. Ƙwarai kuwa lamarinta ya zama har da rashin ɗa'a a ciki. Ya kama a yi mata hukunci ko kuma a ba ta transfer, kowa ma ya huta." Dr. Bilal ya yi wannan maganar cike da jin haushi. Darakto ya dakatar da su, "Amma kuma kun sani duk cikin likitocin da muke aiki a nan da su babu mai iliminta, babu wanda ya iya aiki sama da ita, har aranta wasu asibitoci suke zuwa yi. Wannan yarinya hatta shugaban ƙasa ya san da zamanta, don haka dole ku yi haƙuri da ita, ita ce sama da ku. Yanzu zarar na kai maganar sama, babu wanda zai ja da abin da na ce. Za su goyi bayanta saboda ba ƙaramin kuɗi ake samu ta dalilin kyawun aikinta ba." Sai suka yi tare da yin tsuru-tsuru don gaskiya ya faɗa. Kowanne da irin abin da zuciyarsa take kisamawa. Haka darakto ya ci gaba da basu bayanai tare da nuna amincewarsa bisa ga zaɓin da Fadila ta yi akan Dr. Ahmad ne zai wakilce ta. Dole suka yi mubaya'a, haka taron ya watse. Dr. Bilal ya koma gida cike da baƙin ciki da ɓacin rai. Washe gari, Dr. Fadila ta samu Dr. Nazir a ofis ɗinsa, ta yi mashi handing over na cases ɗin Imran akan har sai ta dawo za ta amsa. Ta roƙe shi da ya bashi duk wata kulawa da ta dace. Bai mata musu ba, ya amsa domin shi da zuciya ɗaya yake santa. Kawai dai ya yi haƙuri ne saboda ya san ta fi ƙarfinsa. Dr. Fadila ta yi masa godiya ta tafi. Garin Kaduna. Sai misalin ƙarfe 3 Dr. Fadila ta isa Kaduna a motarta domin ba ta bi ta jirgi ba. Haka ta baro Imran, ko sallama ba ta yi masa ba, gudun kar ya yi rikici bayan tafiyarta. Tana isa gida ta tadda 'yan kawo akwati cikin gidan.
Bata bi ta ƙofar falo ba, sai ta shiga ta kicin, ta wuce ɗakinta. Wanka ta jira lokacin sallar la'asar yayi ta gabatar kana ta ƙara sanya wasu.
Wanka ta yi, ta jera lokacin sallar la'asar ta gabatar kana ta ƙara sanya wasu ƙananan kayan riga da siket 'yan kanti. Riga mai guntun hannu sai siket ɗin mai faɗi yana buɗewa sosai ta ɗaura gyalen kayan a kanta. Ɗaurin zamani ta yi mai kyau. Black shoes ta sanya ash color da jaka ash, da yake kayan akwai ratsin ash color a jiki. Lokacin baƙin sun tafi sai ta fito da nufin gaishe da su Ami. Ta samu Ami da ƙawayenta a falon, duk suka zubo mata ido cike da mamakin. Ami ta ce, "Yaushe kika zo? Ke da ana ta neman ki a waya babu shiru ba ta shiga?" Na zo tun ɗazu lokacin da masu kawo akwati suke nan, kuma wayar ta lalace ne shi yasa ba a samu na. Ta ƙarasa magana tana zama a kushin, ta kuma gaishe da mutanen falon. Lallai, waye ya gaya miki masu kawo akwati ne? Halan Abdul ne da bakinsa ba farsa. A'a fa Ami, ba ruwansa. Ni dai da fatan na same ku lafiya, ya kuma shirye-shiryen biki. Ami sakin baki tai tana mamakin ya aka Fadila ta sani, amma duk zarginta ya tafi ga Abdul ne yake gaya mata. Fadila kamar ta karanta abin da ke zuciyar Ami, ta ce, "Ami, ba ruwan Abdul, ki daina zargin sa. Ni zan je gidan Farida zan dawo yanzu." Ta miƙe ta soma tafiya har ta fice Ami ta kwala mata kira. "Fadila, yanzu da wannan shigar zaki je gidan mutane?" Fadila bata tanka ta ba, ta wuce wurin motarta. "To Allah ya shirya minki. Lamarin naki sai gaba yake ƙara yi. Gwara a zo a yi bikin nan kowa ya huta. Ƙila ki yi hankali." Duk matan falon suka sanya dariya suka shiga cewa za ta bari ne da zarar an ɗaura. Dr. Fadila ta isa gidan Farida ta yi fakin ta fito. Tun harabar gidan take jiyo ƙarar sautin waƙa. Cike da mamaki ta kutsa kai cikin falon ganin ƙartun maza guda uku. Ta sai Nura ta riƙe fuskarsa sai wasu 'yan mata su uku. Ɗaya tana zaune, biyu kuma suna tiƙa rawa da wani irin mummunar shiga kamar a shawo. Cike da tsoro da mamaki ta tsaya ta kasa ƙarasawa cikin falon. Nura ne ya miƙe ya ji ya rage ƙarar rediyon cikin sakin fuska ya ce, "Sannu da zuwa, ki shigo tana kicin." Fadila ta amsa da yawwa. Daga haka bata ce komai ba, ta ratsa falon ta nufi wurin Farida. Abokan Nura suka bi ta da kallo cike da haɗiye yawo. Hatta shi kansa Nura sai da ya lashe leɓe ya ga kayan marmari ba irin na 'yan bariki ba. Ya san wannan matar ta manya ce. Nan da nan zuciyarta ta kwaɗaita da ita. 'Yan matan ma suka bi ta da kallo sosai Farida ta burge su. Sun yaba da kyawunta da kuma shigar da ta yi. Sun tabbatar da ita ɗin mai aji ce ajin farko. Farida aiki tuƙuru take gudanarwa a cikin kicin. Ta gama tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya, sannan ta yi fried rice sai kuma ɗan wake da take sakawa yanzu. Duk Nura ne ya sa ta yi wa baƙinsa abincin da suke son ci. Fadila ta ci mata a wannan yanayi ta ce, "Ƙawata, aiki kike yi ne haka? Ina masu aikin gidan naki?" Da sauri Farida ta juya cike da farin ciki ta je ta rungume Fadila da hannu ɗaya wanda yake da kyau. Daga bisani ta sake ta ta ja baya ta ce, "Bestie, kin ganki kuwa? Kin ƙara kyau, haske kai, komai ma kin ƙara kamar 'yar 20 years. Girma kwata-kwata bai nuna a jikinki ba." Dariya Fadila ta yi, "Banda sharri dai kina son rage min shekaru ne kawai. Bestie na, ya na ganki haka? Na ga kin yi wani iri kin rame da baki. Ke komai ya ragu, hope dai? Ke komai dai ya ragu, hope dai lafiya lau kike?" "Bestie, kalau nake, kawai dai mijina ya fi son na yi masa girki da kaina, shi yasa kika ga na yi baki, kuma kin san ban saba ɗaura tukunya ba, ko a da Imran masu aiki suke dafa masa a madadin ni ce ke yi." "Allah sarki, da haka kuma wai waye ma mijin naki? Ba dai abokin Imran da na gani ba yanzu a falo shi da wasu ƙazaman mutane." "Kai bestie, kina nan da halinki. Nura na na aura, Nura na na aura. Yanzu ma abincin nake saurin gamawa na miƙa wa baƙinsa." "Lallai kuwa, sannan Allah ya sanya alkhairi. Ni ma dai na kusa shiga daga ciki, na ji abin da ake ji. Kai dan Allah, ƙawata yaushe kuma da wa? Lallai wannan sunansa mai rabo." Murmushi Fadila ta yi. "Nan da 11 days, kati ma na kawo miki, ki taya ni gayyatar mutane. Kin san ni ban da ƙawaye sai ke kaɗai." "Masha Allah, ki ce abu ta zo shine ko waya bestie? Ran nan na kira ki dan na miki tsiya akan na yi sabon aure kin ki zuwa. Sai kawai na ji ƙara a kunne na, shine na kashe kiran." Nan take Fadila ta tuna ranar, ashe da ma ke ce kika kira a ranar? Lokacin patient ɗina ne ya ɗauka. "Allah sarki, ni ma na yi zaton haka." Nura ne ya leƙo kicin ɗin cike da faɗa ya ce, "Ke, har yanzu baki gama ba ne? Ki maza ki kawo mana abinci, yunwa muke ji." Jikin Fadila na rawa, Farida na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri baby, na kusa gamawa. Ai na san ki ne da son hira. Tab tab za ki iya manta da mu." Ya magana yana kallon Fadila tare da haɗiye miyau. Wani irin kallo ya ji yake jifar ta da shi. Sai ta wurga masa harara ta ja guntun tsaki ta kawar da kai. Farida ta ce, "Honey, ga card ɗin bikin bestie fa, muna gayyatar ka." Abin ya zo kenan, to Allah ya sanya alkhairi. Daga haka ya wuce. Fadila ta ƙare wa Farida kallo cike da tausayinta.
Nan take ta karanto Farida ba ta jin daɗin wannan auren da ta Kuskuren da kika aikata dole ki girbe shi, Farida. Ina miki addu'a Allah ya rangwanta miki, ta faɗa a cikin ranta. A fili ta ce, "Bestie, zan tafi, sai mun yi waya. Bikin nawa ba wani programs, ranar biki ne kawai muke da dinner." "Ok, insha Allah zan zo kan bikin, sai mu tattauna akan abin da ya dace mu, dan zan gayyato miki manyan mata." Dariya Fadila ta, sai suka fito falo. Farida ta na yi mata da rakiya. Wani irin mugun kallo Nura ya sakar ma Farida, wanda ya kaɗa mata ‘yan hanjin cikinta. Cikin tsawa ya ce, "Don ubanki so kike yunwa ta kashe mu, maza ki koma ki ƙarasa mana abinci." Wani kallon takaici Fadila ta bi Nura da shi, ta juya cikin jin haushi ta ce, "Ke je ki kafin zaki ya cinye naman ki ɗanye, don ƙiris yake jira. Allah ya haɗa ki da alaƙaƙai, sai haƙuri." Cikin sauri gudu gudu Farida ta koma kicin, jiki na ɓari. Nura ya ji wani abu ya tokare makoshinsa don haushi, ya miƙe ya ce, "Ke da wa kike magana?" "Da mahaukacin kare," ta bashi amsa a gaggauce, sai ta fice rai ɓace. Mota ta shiga, sai ga Nura ya fito a zuciya, abokansa na mara masa baya. Ya je da sauri ya fusgi marfin motar da ƙarfi dan ya buɗe, amma ya makaro dan ta riga ta sa shi a lock. Zakin ta ya fara yi, "Wallahi sai kin yi nadamar kirana da kare, sai na nuna miki ni Nura ɗan gidan Murtala Ubale ya wuce da saninki, sai na shayar da ke mamaki." Fadila ta sauke gilas ɗin motar kaɗan ta ce, "Kai ɗin banza, ciki duk kashi, mai ɗauke da kayan haram, ka sani ni Fadila na fi ƙarfinka, mai zuciyar Fir'auna kawai." Sai ta ɗaga gilas ɗin tana murmushi. Ta tada mota tare da yin wani mugun rabas, kana ta baɗe su da hayaƙin mota, sai ta fice a guje. Zuciyarta na yi mata wani irin daɗi, ko banza yau ta samu hanyar gaya masa magana, domin abin da suka aikata wa Imran kullum da shi take kwana take tashi. Tsaransa na ƙara ninkuwa a zuciyarta don ta san shine ya jefa Farida ga halaka. Nura idansa suka yi ja saboda tsananin ɓacin rai. Wani dariyar mugunta ya yi, "Za ki shigo hannuna, sai na mai da ke kariya, sai kin zauna ƙarƙashina. Sai na gwada miki ni ɗin mahaukacin kare ne, mu zuba mu gani. Ni bana mantuwa, bana yafiya, kuma bana manta ranar ɗaukar fansa." Ya juya yana murmushin mugunta. Ta ranar Farida take neman Farida a waya, amma ya ƙi shiga. Gashi ana gobe ɗaurin aure. Tun abin na damunta har ta daina, don ta san halin Nura, komai zai iya aikatawa. Kuma tabbas ya ji haushin ta ranar. Don haka ba zai bari Farida ta zo ba don ya bata haushi ita ma. Bangaren Farida, Nura ya amshe duk wayoyinta, in kuma zai fita rufe ƙofar falon yake yi da duk wata hanya har sai da ya yanke har sai ya dawo yake buɗewa, duk don kar ta je wurin Fadila. Ta yi kuka har ta gode Allah, amma duk da haka bai sa ya ce ta je ba. Ranar ɗaurin aure, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. An ɗaura auren Dr. Fadila Umar Matazu da Fahad Ahmad Funtuwa bisa sadaki 100,000. Wannan ɗaurin aure ya tara dubban mutane sosai daga bangarori da yawa. Dr. Adam da su aka ɗaura aure. Duk lokacin sun zo, hatta Dr. Bilal ya halarta, duk da akwai tarin baƙin ciki a zuciyarsa. Bangaren amarya ta sha lalle da kwalliya kamar ba ita ba. Amarya ranar biki kyau take karawa, ko da ta buzuzu ne. Fadila ta sanya wani tsadaddan leshi, ta sha head irin na amare. Sarƙar gwal ta sanya, sai walwali yake ta yi mata. Ta yi matuƙar kyau, sai ɗaukar hotuna suke yi a waya da masu ɗaukar hoto da aka gayyato. Fadila ta isa masaukin da aka sauke 'yan asibitin su ta gaida su. Dr. Bilal sai kallon ta yake, zuciyarsa na ƙara kwaɗaituwa da ita. Sun ci sun sha, sun kuma shaida da wannan aure. Daga bisani suka bata gift ɗin da suka haɗa mata, miliyan 1 da wasu kaya na amfani. Ta amsa da murna tare da yin godiya. Karfe 4 suka kama hanya don komawa Abuja. Dr. Fadila ta roƙi alfarma da a bar mata Nasa'a, za ta zuwa shigari. Ba musu, director ya amince, sai suka tafi. Da dare an kai amarya gidanta ido ƙeƙe madagas. Ko kwalla babu, a cewar ta bata ga abin da za ta yi wa kuka ba. Ta sha faɗa wurin abbanta da Ammi tare da yi mata nasiha akan biyayyar aure. Bayan an kai ta ne dangin Ammi da Abba su ne suka tsaya kai da fata, aka yi mata kwalliya don zuwa wurin dinner. Amarya ne cikin wani material green color, ta yi matuƙar kyau, ta sanya head golden ash color. Purse ma haka, takalmi sai kamshi take zubawa. Ta sha kyau matuƙa. Ƙawayen amarya 'yan family ɗinsu ne sun sha nasu kwalliyar. Kausar bata zuwa ko ina domin ciki ya tsufa. Sosai Ami tana ta wani aiki saboda yadda kafafunta suka kumbura. Motoci ne jere suka zo ɗaukar amarya don wucewa wurin dinner. Haka aka shigar da ita wata mota ta alfarma wanda Fahad ke ciki. Fadila tun lokacin da ta dawo ɗakin ta dawo ta ki bari su haɗu sai yanzu da za su tafi dinner. Kallonta ya cike da murmushi a fuskarsa, ya matsa da bakinsa kusa da kunnenta. "Yau dai gudu ya ƙare, da ni da ke mun zama abu ɗaya, kin zama kayana." Kawar da kai tai saboda wani irin bugu da zuciyarta ke mata, shi yasa ba ta tanka shi ba. Har suka isa wurin dinner. Hannunta ya kama yana murzawa, ta kamar bata ji shi ba, balle ta nuna alamun tana wurin. Amarya da ango sun shiga a tare suka isa wurin mazaunin da aka tanadar musu. Sun yi matuƙar kyau ga kama da suke yi, sun burge mutane. Na aka fara shagali, duk yanda aka so amarya ta shiga filin rawa ta ƙi tashi.
Tunda ta zauna a gun kamar an kafe ta. Mutane nan suka yi ta biyo ta suna mata manni. Taro ya yi taro, an yi an gama lafiya, sai fatan alkhairi da zaman lafiya. Lokacin da ango da amarya suka fito don shiga mota, da sauri Nura ya ƙaraso wurin, fuskarsa cike da murmushi. Ya miƙa wa ango hannu suka gaisa, yana kallon fuskar Fadila ya ce, "Amarya, ba kya laifi ko da kin kashe ɗan mai gida." Wani kallon banza ta warga masa, sai ya saki dariya wanda ita ta kaɗai ta hango ma'anarsa. Ya kama hannun ango gam ya riƙe, sai murza shi yake, ya ƙi sakinsa. Shi kuma ango haɗuwa gabansa ya shiga yi. Faduwa gabansa ya shiga yi tunda Nura ya kama hannunsa, yana mamakin yadda Nura ya nuna masa fuskar sa ne dan bai waye shi ba. Shi dai ya mika masa hannu sun gaisa saboda Fadila mai mutane ce, kila ta ɓangaren ta yazo. Nura ya saki hannun Fahad ya matsa gefen fa amarya, ya mata magana a ƙasa ƙasa kamar raɗa. "'Yan mata, a sha amarci lafiya, amma kar ki manta yanzu wasan ya fara." Yana dariya ya masa sallama ya je ya shiga mota. Maimaita kalamansa take yi a ranta, wani murmushi ta yi tunda ya matso gare su, ta ji wani sauyi a jikinta. Lallai na tare da wani abu a jikinsa, sai dai ba za ta iya tantance meye ba. Bata samu natsuwa ba sai da ya wuce ta ce a ranta, "Lallai za mu zuba ni da kai, domin ba za ka taɓa nasara a kaina ba. Akwai ranar radi, ranar da idon ka zai raina fata. Dole yanzu in fara shirin tona asirinku domin na ga bayanka. Tsana nake maka mai tsanani makirci." To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.